Cin Allah a gare ku masu sauraro, a shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Aisha take haɗuwa da mahaifiyarta kuma take baro gidansu cikin tashin hankali. Yanzu kuwa za mu ɗora. Keɓantaccen waje ne da yake ganawa da muhimman mutanensa wanda a siffa ya fi kama da lambu. Waje ne mai kyau da ya ƙawace da shuke-shuke da kujeru irin na kaba. Daga gefe guda wani magangarar ruwa aka yi mai kama da ƙorama. Za ka yi zaton ba cikin kamfanin yake ba saboda yadda aka tsara shi. Kallo ɗaya za ka ma wajen ka fuskanci ɗan ƙaramin taro aka gama yi saboda yadda grass carpet ɗin wajen ya ɓaci da robobin kayan ci da na sha. Khalifa na tsaye cikin mutanen wanda baƙi ne daga ƙasar waje, wanda za su yi haɗin gwiwa wajen buɗe wani kamfani. Da sauri ɗaya daga cikin yaran shi wanda ke riƙe da wayoyin shi ya matso inda yake tsaye, ya tsaya daga bayan shi kaɗan cikin girmamawa. Sa, ana kiranka. Hannun shi kawai ya miƙa ya amshi wayar yana ci gaba da magana da Mr. James. Bibo ɗinsa ce ya san mai kiran saboda koda bai duba ba, amma duk da haka sai ya duba sikirin ɗin. Khadija ce kamar yadda ya zata bai samu damar ɗaga wayar ba har sai da suka kammala maganar su da su Mr. James suka yi sallama da su suka shiga motocinsu suka fice daga kamfanin baki ɗaya. Da sauri ɗaya daga cikin yaran ya sake matsowa da niyyar amsan wayar ya adana ta, ɗaga masa hannu Khalifa ya yi sanda ya danna kiran Khadija sannan ya ja baya jikin wasu flowers da aka yi wa ado mai kyau. Muhammad, ni kake kin ɗaga wa waya? Abin da ta soma faɗa kenan kaɗan ya cije lips ɗinsa kana ya ce, afuwa, ina wani uzuri ne, mun tashi lafiya? Sai da ta ja iska kafin ta amsa masa, lafiya lau, ya ake ciki ne wai? Gaskiya jiran fa yayi yawa, har yau kana nufin kuɗin ba su samu ba? Dan ne ɓacin ran shi yayi cikin dakiya ya ce yana kaɗa kai tare da tabbatar wa kansa ita ma Khadijan ta faɗi, bata kai labari ba, bata kuma cinye jarabawar ba. Su nake ta ƙoƙarin haɗawa ba su samu ba, 10,000 ce kawai ta samu. Can ƙasa ya ji ta ja tsaki tana ƙunƙuni sannan ta ce, ka kawon 10,000 na toshe wata kafar da babu gwara ba daɗi. To shi kenan, kar ka wuce ƙarfe 4 saboda ina son in fita. To babu damuwa. Kit ta kashe wayar ya cira ta daga kunne yana kallon ta gami da kaɗa kai. Har yau dai jiya yau dukkansu kamar tare aka haife su tsabar kamanceceniyar hali. Ya talaka yake wanda bai da komai kafin ya samu macen aure a wannan zamanin. Ya talaka mara abin hannu yake kafin ya samu soyayyar gaskiya. Da wannan maganar zucin ya miƙa wa Jibril wayar, ya amsa yana miƙa masa ɗaya daga cikin keɓantaccen wayoyin nashi wanda kira yake ta shigowa tun ɗazun. Bai bashi ba ne ganin wata wayar yake amsawa, karɓa yayi ya kara a kunnen kana ya soma takawa yana barin wajen. Yana fita ma'aikata suka shigo suka soma kintsa wajen da kawar da duk wata dauɗa ko shara ko mai ƙanƙantar ta. Kusan jiran da ya saba yi mata na yau ya wuce na koyaushe, bai damu sosai ba saboda maganar da yake cikin waya tun ɗazun ta ɗauke masa hankali. Ya jima tsaye ƙofar gidan sanye da wani yadi mai sauƙin kuɗi wanda aka yi wa ɗinkin riga iya gwiwarsa da gajeren hannu, irin yadukan nan ne da ake saidawa kan farashi mai sauƙi. Duk da haka yadin ya masa kyau saboda baiwar ƙira da Allah ya yi masa. Daga takalmin ƙafarsa har zuwa hularsa masu ƙaramin kuɗi ne duka baƙaƙe. Mota uku ce ta masa rakiya sai dai yau sun shigo har cikin layin, amma suna tsaye bayan shi ƙofar wani gida wanda aƙalla daga gidan zuwa gidan suka ji da gidaje kuɗi ne a tsakani. Waya ya ɗaga ya kira ta, gani nan, ta faɗa sannan ta kashe tana jin tsaki. Kamar wani kuɗin arziki ya kawo min, sai kyau iya kyau amma babu abokan tafiya. Wannan da kyan yake da shi da shi ne kuɗin, shi kuma mummuna da da sauƙi. Kyau ba kuɗi ai wahala ce, tunda ba da shi za ku rayu ba, ba kuma kin za ka liƙa a goshi ba kai yawo da shi. Ta faɗi ita kaɗai tana mita sanda take gyara yafan mayafinta. Babu wata cikakkiyar fara'a a fuskarta haka ta iso. Mun yi ni lafiya? Lafiya lau, ya mutanen gidan? Suna lafiya, ta amsa ciki ciki. Ina saƙon? Ta buƙata kai tsaye saboda tana tantamar idan ya kawo ɗin. Ga su nan, ya faɗa hannayensa na haɗu a ƙirjinsa ba tare da ya motsa ba. Yana karantar yanayinta, lamarin na sake bashi tsoro da mamaki. Sai ya cire hannunsa ɗaya ya saka cikin aljihun wandon shi. Ganin haka ya sanya ta ta ɗansa kiranta sannan ta ce, Ok, mu shiga daga ciki mana. Ta faɗa tana duban ƙofar gidan, sannan ta maido idanunta kan shi. Kafaɗunsa ya ɗaga duka biyun yana ci gaba da ƙoƙarin zaro kuɗin ba tare da ya dube ta ba, ya ce, "Ba sai na shiga ba, abin da kika fi buƙata na kawo miki kawai, mu sallama na wuce." Bata fahimci komai ba, haka bata ce komai ba, saboda hankalinta dukka yana kan kuɗin da ya ciro a aljihunsa, wanda kai tsaye ba ta ce ga adadinsu ba. Bandir-bandir ne sababbi kar a miƙe na 'yan dubu-dubu guda biyar, sai 'yan 500-500 kuma daban. Waɗancan ya maida aljihunsa, ya irga 'yan 500-500 ɗin 10,000 ya miƙa mata yana kallonta. "Lissafa ki ga sun kai." Amshewa ta yi cike da zumuɗi ƙasar ranta tare da fatan samun ƙari. Ta lissafa cikin ƙwarewa sannan ta ce, "Sun cika." Sai ya kaɗa kai ya sake ciro waɗancan bandiran yana duban ta ya ce, "Nawa kika ce min kina buƙata a baya?" Fartai da ido daɗi na ratsa ta, addu'ar ta ta karɓu. Cikin zumuɗin da ya kasa ɓoyuwa ta ce, "40K ne kawai nake buƙata, ina zaton za ta ishe ni komai da komai." Sai ya miƙa mata dukkan kuɗaɗen hannun nasa ya ce, "Za ki iya gane nawa ne nan ko?" Cikin zumuɗi bakinta a washe ta ce, "Yes, duk bandir ɗaya 100,000 ce. Duka wannan 500,000 kenan." Kai ya gyaɗa hannayensa soke cikin aljihunsa ya ɗan shaƙi iska sannan ya ce, "Ki riƙe duka na baki." Idanunta ta waro baki ɗaya tana jujjuya kuɗin cikin ruɗewa ta ce, "Kai Muhammad, please, da gaske kake? Dama ka samu kuɗin kake ta mun wasa da hankali haka? Oh my God, sweetheart, na gode, na gode. Dama ni na sani ba za ka bani kunya ba. Dama ashe wasa kake mun? Eh, gwada ki nake kuma kin yi failing. Biki ci wannan jarabawar ba Khadija, kin faɗi warwar har abada." Sai kuma ta ɗan saurara ta ga murya da take tana dubansa cikin mamakin kalaman shi. Kamar yaya, wace iriyar jarabawa? Murmushi ya fidda mai kyau wanda ya sake fitar da kyan surar shi. Sai ta ga yau ya fi kullum yi mata kyau. Ya zaro wayarsa yana dannawa wadda Khadijan ta bi ta da kallo. Idan bata manta ba, wancan satin ta taɓa tambayar kuɗin wayar ta ji ta fi ƙarfin kanta. Dan har saurayinta ta tambaya ya siya mata ita, a sannan ya ce ba ta da hankali. Ashe ba ƙananan kuɗi ta ɓaro masa ba. Cikin burgewa take bin wayar da ido, sannan idanunsa na kan sikirin ɗin wayar ya ce, "Kuɗi kike so Khadija, ba ni ba. Kuɗi sun fi miki soyayya ta. Su ne gaba da komai a wajenki. Ga su nan na baki su a madadina. As from today, ki saka a ranki baki taɓa sanin wani mai suna Muhammad ba a rayuwarki, ko mai kama da shi. Ki sa wa ranki kamar a mafarki alaƙar mu ta taɓa wanzuwa." Ya ƙara shi maganar yana kashe wayar tare da maida ta aljihunsa, fuskarsa ƙunshe da murmushi wadda take cakuɗe da mamaki, haushi, al'ajabi da takaicin halayyar 'yan matan yau, yayin da ta saki baki kawai tana bin sa da kallo saboda lissafinta da ke neman dagulewa lokaci guda. Kunya da tsoron rasa shi a sanda ta fahimci waye shi suka dabaibaye ta, tsoron suɓucewarsa daga hannunta a sanda ta gane cewa type ɗinta ne shi suka cika ta. Cikin ƙoƙarin kare kai ta buɗe baki da niyyar bawa kanta kariya, sai dai isowar motocinsa wajen yasa ta kasa furta komai. A gabanta Ilyas, ɗaya daga cikin yaran shi, ya buɗe masa bayan motar ya shige ba tare da ya sake koda waiwayar ta ba. Tana kallo suka janye motocin suka fice daga layin suka bar ta tsaye riƙe da rafas ɗin kuɗi. Har suka ɓace daga layin, tana tsaye tana bin kyawawan baƙaƙen motocin da kallo, mamaki ya daskarar da ita. Da gaske wannan shine ainihin Muhammad ba wanda ta sani ba? Shin mafarki take ko gizo idanunta ke mata? Sai ta mai da idanunta kan kuɗin tana jujjuya su tare da ƙare musu kallo. Ƙwaƙwalwarta a ɗaure take ta mau, ta rasa me za ta aiwatar. Ta kai hancinta ta shanshana su, wani irin lallausan ƙamshi suke fitarwa irin mai kwantar da zuciya. Take nadama da dana sani suka lulluɓe ta. Ya aka yi ta kasa ɓoye zalamar ta? Ya aka yi ta kasa gane cewa Muhammad ba ƙaramin mutum ba ne? Iya motocin kawai da ta gani na biye da shi da kyautar da ya mata a yanzu sun isa ba ta amsar cewa shi ɗin wani ne, shi ɗin isasshe ne. San ba ta jin za ta iya haƙura da shi. Asara ce wannan da ba za ta iya jurewa ba. Samun irin su Muhammad a wannan zamanin tamkar gudun ya da ƙanin wani ne ga 'ya mace.
Mai rabo ke samu, za ta san yadda za ta lallaɓa shi ta dawo da shi cikin rayuwarta. Tabbas sai ya zama mallakinta, cikon burin rayuwarta kenan. Jiki a saliɓa ta juya ta shige gidan tana gyara riƙon kuɗin a hannunta, zuciyarta cike da zulumi da fargabar kada ta rasa Muhammad daga rayuwarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Shin burin Khadija zai cika kuwa ko kwayaya? Ku kasance tare da mu don ci gaba da jin labarin ɗaurin ɓoye mai cike da sarƙaƙiya da rufaffen ɗauri. Ku huta lafiya.